وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Masu da masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka, shirye-shiryen da muke bayani akan zunubai da tasirinsu a cikin al'umma. Idan ba a manta ba, mun yi bayani akan irin yadda zunubai suke tasiri a rayuwar al'umma, inda muna cikin bayani ne lokaci ya yi halinsa. Yau kuma insha Allahu ta'ala za mu ɗora daga inda muka tsaya. Daga cikin tasirin zunubai a cikin al'umma wanda muka yi bayani a baya, mun yi bayani akan cewa zunubai suna taimakawa wajen Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta wa mutum samun ilimi, ya haramta wa mutum samun ilimi. Sannan mun yi bayani cewa zunubai suna jawowa a samu shugabanni waɗanda suke mugaye. Ku dinga yin addu'a kuma ku ga Allah ya ƙi canza su saboda ba ku canza halayenku ba. Mun yi bayani cewa kuma daga cikin munanan abubuwan da zunubai suke jawowa shine suna jawowa Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta wa mutum aikata alkhairi. Sannan mun yi bayani cewa daga cikin munanan tasirin da zunubi yake da shi shine yana raunana zuciya, yana raunana jikin ɗan adam, wanda za mu ga wannan abun gashi nan a fili a rayuwarmu ta yau da kullum. Saboda za ka ga cewa yanzu ga musulmai nan suna da ɗimbin yawa, amma kuma ba za su iya yi wa kansu wani abin a zo a gani ba saboda zunuban da suka yawaita a tsakaninsu. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Yana daga cikin tasirin da zunubai suke da shi shine zunubai suna sabbabawa a hallakar da al'umma gaba ɗayansu. Mana ta hanyar zunubai za a iya hallakar da al'umma gaba ɗayansu. Idan ka kalli al'ummomin da suka zo a baya, to za ka ga kowace al'umma Allah subhanahu wa ta'ala ya hallakar da su saboda wani zunubi da suka aikata. Idan ka ɗau mutanen Annabi Nuh, ya zo sun ƙaryata shi, Allah subhanahu wa ta'ala ya hallakar da su. Idan ka ɗauki Adawa, su ma sun ƙi su bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda ya umarce su, Allah Maɗaukakin sarki ya hallakar da su. Idan ka zo ka ɗauki Samudawa, sun ƙaryata Annabi Salihu, sannan kuma suka nemi cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo musu wata aya. Allah ya kawo musu aya, kamar yadda Allah yake cewa hadhihi naqatullahi lakum aya. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa Annabi Salihu ya ce musu hadhihi naqatullahi lakum aya, wannan fataguwar Allah ce, ita ce ayar wacce kuka nema. Fazaruha ta'kul fi ardillah, ku ƙyale ta ta dinga ci a cikin ƙasar Allah. Wala tamassuha bisu'in, kada ku taɓa ta, kar ku cutar da ita da wani abu. Amma me ya faru? Kawai sai suka soke ta. Idin ba'atha ashqaha, suka aika ɗan iskan cikin su sai ya zo sai ya soke ta. Saboda haka fa aqaruha fa asbahu nadimin. Da suka soke wannan taguwar kawai sai suka wayi gari suna masu nadama, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya turo musu da azaba, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa fa akhadhahumul azab, sai azaba ta kama su. Don haka lallai ya kamata mu san cewa tabbas zunubai suna jawowa a hallakar da al'umma gaba ɗayansu. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala lokacin da ya yi bayani akan su Ƙaruna da Hamana da sauransu a cikin Suratul Ankabut yake cewa fa kullan akhadna bi dhanbi, dukkan su waɗannan ba wanda ba mu riƙe shi saboda zunubinsa ba. Yace a cikin su akwai wanda muka hallakar da su da tsawa, akwai wanda muka kisfewa ƙasa kamar Ƙarun. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya shi gaba ɗaya nutse a ƙasa, ya ci gaba da yin ƙasa, ya ci gaba da yin ƙasa. Wasu malaman suka ce har zuwa yanzu. Allah ya ce wa minhum man aghraqana, akwai wanda kuma muka nutsar da shi a cikin ruwa. Wa ma kana Allahu liyadhlimahum, duk abin nan da muka yi musu. To.
To Allah subhanahu wa ta'ala bai yi nufin ya zalunce su ba, walakin kanu anfusahum yadhlimun, kawai su ne suka zalunci kansu. Don haka a wasu ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa alam yarau kam ahlakna min qablihim min qarnin makkannahum fil ardi ma lam numakkin lakum. Allah yake cewa su waɗannan kafiran ba sa ganin irin yadda muka hallakar da waɗanda suka zo gabaninku. Waɗanda suka zo gabaninsu mun ba su ci gaba fiye da ci gaban da muka ba ku. To amma da suka saba wa Allah subhanahu wa ta'ala fa suka ƙi yin abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so, Allah ya ce fa ahlaknahum bi dhunubihim, sai muka hallakar da su saboda zunuban da suke aikatawa. Wa ansha'ana min ba'dihim qarnan akharin, kuma muka farar da wasu mutanen bayan waɗannan an hallakar da su. Lokacin da aka hallakar da mutanen Annabi Nuh, kaga Allah subhanahu wa ta'ala sai ya zo ya sake kawo Adawa. Bayan an hallakar da Adawa, wanda waɗanda suka tsira 'yan kaɗan ne, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya zo ya kawo Samudawa. Don haka zunubai suna daga cikin abubuwan da suke jawowa a hallakar da al'ummomi gaba ɗayansu. Kaga yanzu idan ka ɗauki mutanen Annabi Lut, waɗanda suka shahara da sana'ar luwaɗi, Annabi Lut ya yi musu nasiha yana cewa ha'ula ibanati hunna atharu lakum. Ya yi musu bayani cewa lallai su daina zakkewa maza, ga matan da Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta saboda su, amma sai suka ki. Allah subhanahu wa ta'ala da ya tashi ya turo musu azaba, faj'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna alaihim. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa sai muka sanya saman ƙasarsu ta zama tana ƙasa. Mana Allah ya musu kamar juyin waina, kamar yadda wasu malaman suke faɗa, Allah ya aiko mala'ika Jibril ya ɗauki alƙaryar daga ƙasan ta ya kifa ta. Don haka wannan yake nuna mana cewa tabbas lallai zunubai suna iya hallakar da al'umma gaba ɗaya. Don haka wannan sunna ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda ya hallakar da mutanen Annabi Nuh, ya hallakar da mutanen Annabi Hud wato Adawa, ya hallakar da mutanen Annabi Salih wato Samudawa, ya hallakar da mutanen Annabi Shu'aib wato ashabu Madiyan. Yana daga cikin tasirin zunubai a cikin al'umma shine annaha tuzilu ni'ama bi mukhtalafi anwa'iha wa ashkaliha, cewa zunubai suna gusar da ni'imomi. Duk wani nau'i na ni'ima to zunubi zai iya gusar da shi. Yanzu akwai wani gari da wani dattijo yake ce min ana yawan yin ruwa, amma daga baya da zunubai suka yawa ya kasance cewa ruwan da suke samu ba shi da yawa. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa cikin Alƙur'ani, inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah subhanahu wa ta'ala baya canza abin da mutane suke kai na ni'ima sai su ne idan suka canza. Da za ka ga sau da yawa duk lokacin da mutum ya yi addu'a ta ruwan sama sai ka ga Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo wannan ruwan sama. Amma yanzu sai ka ga mutane masu ɗimbin yawa sun fita, sai ka ga ba a samu wannan ruwan sama ba saboda tasirin zunubai. Akwai ɗaya daga cikin malamanmu, Sheikh Abdullah bin Abdurrahman bin Jibrin, Allah ya masa rahama, yana cewa akwai wani mutum a Riyadh wata ƙasar Saudiya wannan duk lokacin da ya yi ruƙiya sai aljanin ya fita. To wannan yasa har mutane suka fara kokwantan wannan mutumin, saboda ana ganin cewa anya ba wani siddabaru wanda wannan mutumin yake amfani da shi a ruƙiyarsa. Sai aka je aka same, sai mutumin ya ce a biyo shi. Aka bi shi, ya hau jakinsa ya tafi wata gonarsa. Wannan gonar da ya je ya nuna wa mutane, ya nuna musu cewa ba wani abu da yake ci sai abin da ya fito daga wannan gonar. Saboda haka duk wani abu da ya zo masa daga wajen mutane baya ci, ba don wani abu ba illa domin saboda yana jin tsoro ya zama cewa kada ya ci haram daga hannun mutane. Don haka duk lokacin da mutum ya tsarkake tsakaninsa da Allah ya zama baya cin haram, kamar yadda ya zo a hadisi, ka kyautata abincinka za a amshi addu'arka, to wannan sai ya taimaka, sai ya bawa mutane dama, sai kaga cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya musu albarka ta yadda duk abin da suka roƙi Allah, sai Allah subhanahu wa ta'ala sai ya amsa. Yana daga cikin tasirin zunubai a cikin al'umma shine zunubai suna cire ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa mutum hatta a jikinsa. Mana Allah subhanahu wa ta'ala ya tafiyar maka da wata lafiyarka, mana ya zama cewa Allah Maɗaukakin sarki ya jarrabe ka da wani ciwo wanda zai sa ka zama ka samu naƙasu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin hadisi, yana cewa ba yadda alfasha za ta yaɗu a cikin mutane, babu wani lokaci da alfasha za ta yawaita a cikin mutane face sai kwalara ta yawaita a cikinsu da kuma cututtuka iri-iri waɗanda a baya ba a san su ba. Sadaka rasulul karim, annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi gaskiya. Yanzu idan ka kalli irin abubuwan da suke faruwa a zamanin nan, kaga yanzu saboda yadda zina ta yawaita, kaga yanzu ga cutar AIDS ta wanzu, ga cutar AIDS ta yawaita. Kaga cutar AIDS ɗin nan da ba a santa ba. Wasu malaman suna cewa har yanzu ma fa ba a gano asalin cutar AIDS ba, ma'ana ba a gano maganin da zai warkar da ita gaba ɗaya ba. Saboda haka kaga cutar AIDS cuta ce wacce kwata-kwata da ba a santa ba. To haka za a ga yanzu irin ciwuwuka daban-daban waɗanda suke yawan faruwa, ciwuwuka daban-daban waɗanda suke faruwa a tsakanin mutane, duka waɗannan cututtuka za ka ga asalinsu shine zinace-zinace da kuma a wasu zinabai da mutane suke aikatawa. Don haka lallai wannan yana nuna mana cewa tabbas zunubai suna tafiyar da hatta lafiyar da take jikin mutum. Sheikh Abdulkarim Al-Khudair yana cewa akwai wani dattijo da aka ga yayi tsalle ya tsallake wata kwata, sai mutane suka yi mamaki. Sai yake cewa jawarihun hafiznaha fi sigar fa hafizaha Allahu lana fil kibar. Yace ai abin da yasa ka ga na yi tsalle na iya tsallake wannan gurin, ya ce saboda waɗannan gaɓoɓin da kake ganin su gaɓoɓi ne waɗanda muka kiyaye su a lokacin muna yara, saboda haka bayan mun girma mu ma sai Allah subhanahu wataala ya kiyaye mana su. Saboda haka duk lokacin da ya zama cewa mutane suka yawaita aikata alfasha, suka yawaita aikata zunubai, to Allah subhanahu wataala zai sanya musu rauni a jikinsu kuma zai cire lafiyar da ya ba su. Masauraranmu da masu kallonmu, za mu ɗan dakata domin mu saurari wata sanarwa. Bayan mun saurare ta, za mu ci gaba daga inda muka tsaya insha Allah. Masauraranmu da masu kallonmu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri mai albarka. Idan ba a manta ba, kafin mu saurari sanarwar da ta gabata, muna nan muna yin bayani akan irin tasirin zunubai a cikin al'umma, inda muka yi bayani akan cewa yana daga cikin shararraka da kuma masifin da zunubai suke jawowa shine suna jawo a hallakar da al'umma gaba ɗaya, sannan kuma zunubai suna jawowa ya zama ni'imar da mutum yake ciki Allah subhanahu wa ta'ala ya janye ta gaba ɗaya. Yana daga cikin tasirin zunubai a cikin al'umma shine zunubai za su iya sanyawa cewa idan an je yaƙi a karya mutane gaba ɗaya, ya zama ba su samu cin nasara a cikin wannan yaƙin ba. Idan muka kalli yaƙin Uhud wanda ya faru a shekara ta 3 bayan hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a lokacin da aka ce yaƙin Uhud akwai sahabbai waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ware su, ya ce su tsaya a jikin wani dutse wanda ake ce mai Jabalin Roma, yana nan har yanzu a Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, ku tsaya a daidai nan gurin, ko an ci mu nasara ko ba a ci mu nasara ba, to ku tsaya a daidai nan gurin. Amma yanayin ɗan adam, lokacin da suka ga alamun nasara kawai sai suka bar gurin. Saboda haka suna barin gurin, Khalid bin Walid ya zagayo ya ci nasara Akan musulmai da taimakon wasu kafirai. Kaga menene ya faru? Saboda sun saba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya jarrabe su da wannan musibin. Allah yana cewa cikin Alƙur'ani a cikin Suratu Ali Imran aya ta 166: awalam ma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum. Allah madaukakin sarki yake cewa yanzu wannan musiba da ta same ku kuna ta cewa menene ya faru, ya aka ta zo wannan musiba? Allah ya ce qul huwa min indi anfusikum, wannan musibar ta zo ne daga kawunan ku, mana saboda kun sabawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi yasa Allah ya jarrabe ku da waɗannan musiban. Yana daga cikin tasirin zunubai a cikin al'umma shine a Allah maɗaukakin sarki zai iya kisfe mutane gaba ɗaya, mana ya shafe su daga doron ƙasa, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yi wa Qarun. Kaga Fir'auna, kaga Qarun, fa kharaja ala qaumihi fi zinati, ya fito wa mutanensa yana takama a cikin adansa. Allah subhanahu wa ta'ala sai kisfe shi gaba ɗaya shi da dukiyarsa. Zunubi yana yin tasiri hatta ga dabbobi. Zunubi yana yin tasiri hatta ga dabbobi. Saboda haka duk lokacin da mutum yake yawan aikata zunubai, to waɗannan zunuban ba wai kawai a iya dabbobi za ta ba wai kawai za ta tsaya ne a iya shi ba, a hatta dabbobi ma za ta iya samun su waɗannan zunuban. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa walau yu'akhizu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabbatin walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma. Allah madaukakin sarki yake cewa idan da a ce Allah yana riƙe mutane da abin da suka aikata, to ma taraka ala dhahriha min dabbatin, to gaba ɗaya babu wani wanda za a samu a bayan ƙasa. Mana duk wani abu ba za a same shi a bayan ƙasa ba, har dabbobi, kamar yadda wasu malaman tafsirin suka fassara. Walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma, Allah subhanahu wa ta'ala yana jinkirta su ne har izuwa wani lokaci wanda yake a Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya tsara shi. Don haka lallai yana da kyau mutum ya samu tambihi, ya dinga tuna cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana da girma. Allah subhanahu wa ta'ala yana ganin shi duk abin da yake aikatawa, duk abin da yake aikatawa. Yanzu ba ka jin kunyar Allah subhanahu wa ta'ala idan za ka aikata zunubi? Ka dinga tuna cewa dukkan wani zunubi da za ka aikata, Allah Ubangiji fa yana ganin ka. Duk wani zunubi da za ka aikata, tabbas Allah subhanahu wa ta'ala yana ganin ka, yana kuma ganin duk motsinka. Kuma sannan lokacin da za ka aikata wannan zunubin, kana fa aikatawa ne a ƙasar Allah. Duk lokacin da za ka aikata wannan zunubin, kana fa yi ne bayan ka ci arzikin Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu ba za ka ji kunya ba ka je bakunta gida a karrama ka, a baka abinci, a yi maka duk abin da kake so, sannan kuma ka yi wa mutanen gidan abin da zai bata musu rai. To idan dai har kana jin kunyar mutane, to lallai yana da kyau ka ji kunyar a Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shine wanda ya fi komai girma, wanda kuma shine wanda ya halicce ka domin ka bauta masa. Lallai idan da a ce mutum zai dinga tuna abubuwan da Ibrahim bin Adhama ya gaya wa ɗaya daga cikin wasu samari da suka zo suka nemi izini akan suna so su yi sabo, da mutum yana tuna ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa, tabbas wannan da ya taimaka masa wajen barin wasu zunuban. Wani mutum ya zo wajen Ibrahim bin Adhama inda yake ce masa, ina so zan aikata zunubi. Sai Ibrahim bin Adhama yake ce masa, ka aikata zunubai amma da sharaɗa guda biyar. Sai saurayin ya ce, to faɗa mun su. Ya ce, na farko, idan za ka aikata zunubi to ka ɓoye inda Allah ba zai ganka ba. Sai saurayin ya ce, yanzu ta ina zan iya ɓoyewa har Allah ya kasa ganina? Sai ce masa, yanzu ba za ka ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala ba ka aikata zunubi alhali kuma yana ganin ka? Sai ce, na biyu, idan za ka aikata zunubai To kada ka aikata a cikin ƙasar da Allah ya halitta. Sai saurayin ya ce, yanzu ina zan iya zuwa inda ba na Allah ba? Sai Ibrahim bin Adham ya ce masa, yanzu ba za ka ji kunya ka aikata zunubi a cikin ƙasar da Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta ba? Sai ce mai na uku, idan za ka aikata zunubi to ka daina cin arzikin Allah. Sai ce, subhanallah, yanzu idan ban ci arzikin Allah ba mai zan ci? Sai ce masa, yanzu ba za ka ji kunya ba ka saba wa Allah alhalin kuma kana cin arzikinsa? Sai ce masa, idan ka aikata zunubai ranar alkiyama idan aka zo za a tafi da kai wuta, to ka ce ba wuta za ka je ba, aljanna za ka tafi. Sai sauran ya ce, to ai mala'ikun da suke tattare da ni sun fi ƙarfi na. Sai ce masa, to idan ka aikata zunubai ranar alkiyama idan aka zo da takaddunka aka baka, ka ce ba kai ka aikata waɗannan abubuwan ba. Kawai sai saurayin ya fashe da kuka ya tafi yana cewa, ainal kiramul katibun, ainal kiramul katibun, ina manyan mala'iku suke masu rubuta abin da mutum ya aikata na lada ko kuma na alhaki? Lallai yana da kyau mu dinga tuna girman Allah subhanahu wa ta'ala, mu dinga tunanin tabbas waɗannan zunuban da muke yawan aikatawa ba za su bar mu mu zauna lafiya ba, ba za su bar mu mu zauna lafiya ba. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu daga cikin tsarkaka. Idan kuma mun aikata zunubai, Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu mu zama masu neman gafara a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Allah, mun tuba zuwa gare ka, Allah ka karɓi tubanmu, ka gafarta mana zunubanmu, ka sanya mu daga cikin manya-manyan bayinka a waɗanda suke bauta maka, waɗanda suka san girmanka. Saboda ƙurewar lokaci za mu tsaya a daidai nan gurin. Insha Allahu ta'ala a wasu darsan na gaba za mu ci gaba. Kafin wannan lokacin nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
وذكر فإن الذكرى.